Dalar Amurka yana mutuwa, kuma ana shirin amfani da Cuba a matsayin hadayar ƙarshe. Yayin da kafafen yaɗa labarai ke magana kan dimokuraɗiyya, ainihin yaƙin yana gudana ne kan tsarin petrodollar. Washington na da wata dabara: sanya takunkumi, jefa ƙasa cikin yunwa, sannan su mamaye ta. Sun yi hakan a Iraki, sun yi hakan a Libya, kuma a watan Maris 2026 an fara killace Habana a hukumance kafin a tura sojoji. An riga an fara amfani da makamin takunkumi. Wannan makami ne mai shiru amma mai muni. A wannan watan, Cuba tana ƙarƙashin cikakken katsewar makamashi. Washington ba wai gwamnati kaɗai take hari ba, har ma da wutar lantarki, asibitoci da abincin yara. Wannan ba gazawar gwamnati ba ce, lalacewa ce da aka ƙirƙira da gangan ta hanyar ayyana dokar gaggawa. Amurka ta hana duniya sayarwa da tsibirin mai. Suna son jama'a su sha wahala har sai waɗanda suke kira masu 'yantarwa sun shigo cikin ƙasar da yunwa ta riga ta karya. Wannan ita ce fuskar jin kai da suka riƙa sakawa kafin su lalata wasu ƙasashe masu ƙarfi a Gabas ta Tsakiya da ma Afirka. Ka tuna da Iraki, ba makaman ƙare dangi ba ne matsalarsu, Saddam Hussein ne, saboda Saddam Hussein ya yi ƙoƙarin sayar da mai da iro. Sakamakon haka mutane miliyan 1 sun mutu, ƙasa ta lalace domin kare dalar Amurka. Ka tuna da Libya, Gaddafi ya gabatar da dinar zinariya domin 'yantar da Afirka daga bautar kuɗi. Saboda haka aka kashe shi, ƙasar ta zama filin rikicin ƙabilanci. Ka duba Venezuela ma, tun shekarar 2017 Amurka ta ƙwace dukiya fiye da dala biliyan 20, wadda ya jawo hauhawar farashi, ya kashe fararen hula 40,000 cikin shekaru 2 kacal. Suna kiransa kare haƙƙin ɗan adam, tarihi kuma yana kiransa ta'addancin tattalin arziki. Amma akwai dalilin da ya sa Washington ke cikin tashin hankali a wannan shekarar ta 2027. Makamin da suke amfani da shi don murƙushe ƙananan ƙasashe yana lalacewa. Tsarin petrodollar, ginshiƙin ƙarfin Amurka a duniya, yana fuskantar ƙarewa da tasowar ƙungiyar BRICS da kuma ƙasashen da ke fara cinikayya da yuan da kuma kuɗaɗen cikin gida. Amurka tana rasa wannan fa'ida, ba za ta iya ci gaba da buga kuɗi ta fitar da matsalar ta ga duniya ba. Wannan shirin mamayar Cuba kamar tashin hankali ne na gaggawa. Ƙoƙari ne na ƙarshe don tabbatar da iko a yankin Amurka kafin kayan aikin tattalin arzikinta su rushe gaba ɗaya. Ba wai suna son ceton Cuba ba ne, suna son ceton dalar Amurka ne. Shirin 2026 yana da sauƙi. Farko, katse mai domin jawo blackout. Na biyu, amfani da rikicin jama'a a matsayin hujjar matsalar jin ƙai. Na uku, tura sojoji masu suna masu zaman lafiya domin ƙwace muhimman wurare. Kafafen yaɗa labarai ba za su gaya maka game da nickel, lithium ko sansanin soja ba. Za su gaya maka cewa an tsara wannan gaggawa tun watanni a Washington. Cuba ta jure shekaru 60 na takunkumi, amma duniya ta 2026 ta bambanta. Lokacin mulkin duniya na ƙarewa. Makami na farko shine takunkumi, na biyu kuma ƙarya. To wannan 'yantarwa ce ko satar albarkatu? Ka faɗi ra'ayinka a sashin sharhi, kada ka bari kafafen yaɗa labarai su zama masu kalmar ƙarshe. Bi mu yanzu ka kuma raba wannan kafin a.